Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Nigeria da Niger. Wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wasu 'yan majalisar dattawan Amurka sun amince da wani mataki da zai daƙile yawan tashin hankalin da ake yi da bindiga a cikin ƙasar. Jami'an tsaro a jihar Uttar Pradesh ta India sun rusa gidajen wasu musulmi da ake zargi da haddasa tarzoma sakamakon kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A Najeriya kuwa, hukumomin tsaro ne suka ce sun wargaza wani shirin kai wani hari da kan iya zama mafi muni a ƙasar bayan da aka kama wata mota ɗauke da kayan haɗa abubuwa masu fashewa a Kano.
And in that operation, we
A wannan samame mun gano kayan haɗa ababen fashewa, mun gano adadin makamai da alburusai da sauran abubuwan da tabbas masu aikata laifi ke da niyyar amfani da su a sassa daban-daban na ƙasar nan.
Which of course
Akwai kuma maimaicin filin Lafiya Zinariya da kuma Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu, amma yanzu ga labaran duniya. Wasu 'yan majalisar dattawa su 20 daga jam'iyyun siyasa biyu na Amurka sun sanar da ɗaukar matakan daƙile tashin hankalin da ya shafi bindiga sakamakon yawan kashe-kashen da ake yi a ƙasar. Yarjejeniyar da suka cimma ta haɗa da tsauraran matakan bincike ga masu sayan bindiga masu shekara ƙasa da 21.
These are the first gun safety laws to receive bipartisan support.
Wakilin BBC ya ce wannan shine karon farko da jam'iyyun biyu suka amince da dokokin takaita yawan amfani da bindiga a cikin shekaru da dama da suka gabata. Shugaba Biden ya yi maraba da shawarwarin da suka ƙayyade amfani da bindiga, inda ya bayyana su a matsayin muhimman matakai. Babban malamin addinin nan na ƙasar Iraki, Muqtada al-Sadr, ya buƙaci 'yan majalisar dokokinsa da su yi murabus bayan watanni da aka shafe ana dambarwar siyasa. Malamin na 'yan Shi'a shine ya fi kowa nasara a zaɓukan da aka gudanar a watan Oktoban bara, kuma ya ƙulla ƙawance da jam'iyyar Muslim Coalition ta 'yan Sunni da kuma jam'iyyar Democratic Party ta Kurdawa. Sai dai ya kasa kafa gwamnati saboda shawarwarin da ya bayar akan yadda za a zaɓi shugaban ƙasa. Wato kuma sun gamu da cikas bayan da wani ƙawance na 'yan Shi'a da suke hamayya da gwamnatinsa, waɗanda mambobinsa suka haɗa da tsohon Firaministan Iraki Nuri Almaliki, suka dakatar da ƙudurin. Shugabar Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya ta faɗa wa ministoci da suka hallara a birnin Geneva cewa dole ne su nuna wa duniyar da ke fama da rashin tsaro da rikice-rikice cewa tsarin ƙulla dangantaka tsakanin ƙasashe ko ƙungiyoyi yana aiki. Da take buɗe taronta na ministoci, Darakta Janaral ta ƙungiyar WTO, Ngozi Okonjo-Iweala, ta ce dole ne ƙungiyar ta shawo kan giɓin rashin aminci.
This is the time to summon the much needed political will to show that the WTO.
Ta ce wannan shine lokacin da ake buƙatar goyon bayan 'yan siyasa domin ƙungiyar ta nuna cewa za ta iya taka rawa wajen shawo kan matsalolin da ake fuskanta a ƙasashen duniya. Haka kuma Dr. Ngozi ta kira ga ƙasashe mambobinta da su zuba jari a cikin ƙungiyar ta WTO domin ta iya biyan buƙatun 'yan ƙasashen su. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Jami'an tsaro a jihar Uttar Pradesh ta India sun rusa gidajen wato wasu musulmai da ake zargin su da haddasa tarzoma sakamakon kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun farko mahukuntan jihar sun gargaɗin cewa za su aiwatar da aikin rusau, inda suka umarci mutane su bar gidajensu. Musulmi sun riƙa zanga-zanga akan titunan ƙasar bayan kalaman kyamar musulunci da wasu jigajigan jam'iyyar BJP biyu suka yi. Jam'iyyar ta BJP mai mulki ta dakatar da mai magana da yawunta Nupur Sharma tare da korar wani jigonta saboda kalaman nasu, wanda ya sa dangantaka ta yi tsami tsakanin ƙasar da ƙasashen musulmi da dama. An samu raguwa a yawan mutane da suka fito a zagayen farko na zaɓen majalisar dokokin Faransa, inda shugaba Emmanuel Macron ke fatan ci gaba da samun rinjaye a majalisar dokokin.
Yawan masu kaɗa kuri'a a wannan zaɓen ya yi ƙasa da yawan waɗanda suka yi zaɓe, wato zaɓen da aka yi a cikin shekaru 5 da suka gabata. Wasu masu kaɗa kuri'a sun yi bayani akan dalilin da ya sa mutane ba su fito ba.
Une seule idée qui est imposée, je pense pas qu'on puisse.
Wannan matar cewa take, idan akwai murya ɗaya ko ra'ayi ɗaya da aka ɗora, bana jin za mu samu, wato bana jin za mu iya samun ci gaba akan wasu al'amuran zamantakewa da suka shafe mu. A ranar Lahadin, wato a ranar Lahadi mai zuwa ne za a sanar da sakamakon zaɓen bayan an gudanar da zagaye na biyu na zaɓen. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu fara ne a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda an gwabza kazaman fada a ƙasar tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan ƙungiyar 'yan tawaye ta M23. Dangantaka ta yi tsami tsakanin mahukuntan Congo da Rwanda a kwanakin da suka gabata akan zargin cewa gwamnatin Rwanda na goyon bayan 'yan tawayen, sai dai Rwanda ta musanta zargin. Ga fasarar rahoton Will Ross, editan BBC na yankin Afirka.
Tankokin yaƙin sojojin Congo suna sintiri kan titunan garin Bunagana da mayaƙan 'yan tawaye na ƙungiyar M23 ko kuma M23 suka kai wa hari. To sai dai rundunar sojojin ƙasar ta ce sojojinta sun fatattaki 'yan tawayen, ko da yake da wuya a iya tantance hakikanin hakan. Jami'an ƙungiyar agaji ta Red Cross ko kuma Croix Rouge a makwabciyar ƙasa ta Uganda sun ce dubban mutane ne suka tsabi gwadansu inda suka tsere ke zuwa iyaka a kwanakin baya-bayan nan. Rundunar sojojin Congo ta ce ƙasar Rwanda na baiwa 'yan tawayen makamai, kuma ƙasashen biyu na zargin juna da kai hare-hare kan iyaka. Kimanin shekaru 10 da suka gabata, mayaƙan 'yan tawaye waɗanda galibinsu 'yan ƙabilar Tutsi ne suka ƙwace yankuna da dama tare da aiwatar da ayyukan ta'addanci.